A ci gaba da kawo muku abubuwan da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, musamman gwabzawa ko in ce turka-turka da ake ci gaba da yi tsakanin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da Amurka da ƙasar mamaya da kuma sauran ƙasashen Larabawa. A yanzu haka jama'a, abin da yake faruwa a wasu rahotanni da muka samu daga majiyoyi masu ƙarfi. Yanzu haka jama'a, ƙasar mamaya fa tana nema fa ta matsawa ƙasar Turkiyya lamba ta yi yaƙi tsakaninta da ƙasar Turkiyya sosai. Kamar idan ba a manta ba dai, mun kawo muku yacca ita ƙasar mamaya ta kai wa ƙasar Turkiyya hari a sansanin sojinta da ke Siriya. To yanzu haka jama'a, abin da yake faruwa, ƙasar mamaya ta matsa cewa ba ta buƙatar ta ga wani soja ko guda ɗaya na Turkiyya a ƙasar Siriya. Ba ta buƙatar wannan. Ba balle ta kai ga a ce wai Turkiyya ta kafa sansanin sojinta a ƙasar Siriya. Wanda ƙasar Siriyan nan a yanzu haka fa ita ƙasar mamaya ce take ƙara ci gaba da mamaye wasu sassa daban-daban na ƙasar Siriya tun bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad da suka yi. Wanda kuma zan iya cewa ƙaiƙayi ne ya koma kan masheƙiya. Dalili a nan shi ne yunƙurin da aka yi na hamɓarar da tsohuwar gwamnatin shi Bashar al-Assad ɗin da hannun gwamnatin Turkiyya a ciki. Wannan gwamnatin Turkiyya an ce ta ba da gagarumin gudunmawa wajen taimakawa wajen hamɓarar da gwamnatin Siriya, wanda ita kuma ƙasar mamaya ita ma ta sa hannu a wajen hamɓarar da gwamnatin. To bayan an hamɓarar da gwamnatin Siriya, wanda Amurka da ƙasar mamaya suka samu suka ɗora sabon gwamnatin nan wanda don su samu abin da suke so, to wannan shi ne dalilin da ya sa yanzu ƙasar mamaya ta samu dama take shiga ƙasar Siriya, take mamaye wasu daga cikin ɓangarorin ƙasar Siriya. Wanda ita kuma Turkiyya dama tun can tana da base, ta kafa base ɗinta ita ma a ciki. Wanda to yanzu haka ita ƙasar mamaya so take ya zamana ita take da say kawai a ƙasar Siriya, ta mamaye inda take so, ta kori Turkiyya a ciki. Wanda abin mamaki, wannan abin da ya faru, wai sai ga shi Prime Minister ƙasar Turkiyya, ko in ce ministan harkokin wajen ƙasar Turkiyya, ya fito yana maganganu mai kama da na neman sulhu da ita Siriyar, da ita ƙasar mamayar. Kuma a ɓangare ɗaya ga shi ƙasar Turkiyya sun yi magana da ƙungiyar NATO, tunda Turkiyya tana cikin ƙungiyar NATO, ga abin da yanzu yake faruwa da ita, ga abin da ƙasar mamaya ta yi mata. Amma har yanzu ƙungiyar NATO gaba ɗaya ita ma bata ce dai komai ba har yanzu. Wanda har ta kai da ƙasar Siriya, ta ƙasar Turkiyya tana barazanar ficewa ma daga ƙasar NATO, gashi an kai mata hari, kuma NATO a alƙawarin da alliance ɗin da suka yi, iya ƙungiyar ƙasashen NATO ɗin nan, duk wata ƙasa da aka kai wa hari to an kai wa ragowar ƙasar ne. To amma dai har yanzu NATO ba su ce komai ba. A kuma wani ɓangaren gashi shi kuma Trump, shi ma harin nan da aka kai wa, da ƙasar mamaya ta kai wa ƙasar Turkiyya, sansanin sojin Turkiyya, har yanzu Trump bai ce komai ba, ya ma ce shi ba zai iya cewa komai ba. Wannan zai nuna, zai ƙara tabbatar muku da cewa tabbas wa'annan ƙasar mamayan dama suna da uwa a gindin murhu ne, ɗaure musu gindi su Amurkawa ne da sauran ƙawayenta suke ɗaure mata gindi. Yanzu wannan harin da su ƙasar mamaya suka kai wa Turkiyya, idan da a ce Turkiyya ce ta kai wa ƙasar mamaya hari, da Trump ya fito yana bambami, ya yi zai ya da tuni ya fito ya yi wa Turkiyya warning, kuma ya nuna cewa wataƙila ma kai take ma su ma Amerikan ce za ta fara kai maiwa da Turkiyya martani. Wannan ya nuna cewa Amerika sai abin da ƙasar mamaya ta ce da ita za ta yi take yi. Duk abin da ƙasar mamaya za ta yi, Amerika ba za ta, Trump ba zai iya ɗaukan mataki a kansu ba, sai dai ya fito ya surutai, ko idan ya gaya masa ba su ji ba, ya ce in ban da dalilinsa da tuni na an shafe su daga doron ƙasa. Shi ne ya tsaya tsayin daka wanda ya kai suka kai har zuwa matakin da suka kai a yanzu haka da sauransu. Amma banda wannan bambamin ba zai iya taka musu birki, ya taka musu birki akan abubuwan da suke ba. Shi yasa dama ake cewa ita ƙasar Amurka ita ce uwar gijiyar ƙasar mamaya, 'yan lelenta ce, ba yacce ta iya da ita. Abin da halin da ake ciki kenan. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba jama'a, za mu haɗa ku da masu kawo mana rahotanni akan al'amuran yau da kullum, su Ali Suwaga da su Malam Usman da sauransu. Insha Allahu a ji ƙarin bayani akan abubuwan da yake faruwa a yanzu.
Za mu kira wannan fallasa ne ko dai irin tonon asirin da aka saba gani ne? Wato shugaba Trump na Amurka ya fuskanci wani fallasa ko fasa kwai daga gwamnatin ƙasar Iran. Shugaban rundunar sojan ƙasar Iran na IRGC, wato Ahmad Vahidi, ya bayyana wani abin mamaki da ya ba ma mutane da dama mamaki, cewa ya yi magana da shugaba Trump na Amurka a wayar tarho. Ahmad Vahidi ya ce sun yi magana da shugaba
Ga abin da Abbas Araghchi ya rubuta a Twitter. Ya ce, "14 years ago, the most crippled sanction in the history of sanction, period." Vice President Biden ya faɗi a 2012, October 12, 2012. Ya ce wannan shine mafi munin takunkumi da muka sa a tarihin takunkumi. In ji Vice President Biden a 2012, lokacin Obama suka sa takunkumi. In ji Abbas Araghchi, ya ce ba su yi nasara ba. Fail, ba su yi nasara ba. Ya ce 8 years ago, shekara 8 da ya wuce, maximum pressure, fail. Me yake nufi da maximum pressure? 8 years ago, that is in 2018, lokacin hawan Donald Trump, sun sa musu takunkumi, sun sa musu takunkumi. That is, no, that is 215, 215 in ba zan manta ba, 215, 215 lokacin Obama ne again. That is a 215 sun sa musu takunkumi, sun ba su pressure cewa idan ba su ɗauki uranium ɗinsu ba, sun daina programs nasu na nuclear programs nasu, to za su ɗauki mataki a kansu. Idan kuka iya tunawa, an yarjejeniya tsakanin ƙasan Amerika da ƙasan Iran, inda Rasha ta shiga, aka yi Joint Comprehensive Plan of Action, wanda aka ce ƙasan Iran za ta ba da 98% of uranium ɗinta zuwa ƙasar Rasha, ita kuma Rasha za ta yi handing over wa ƙasan Amerika. Amma in ban manta ba, Rasha ba ta yi handing over wa Amerika ba, in ban manta ba, amma dai ƙasan Iran ta bada. Ya rage wa Iran 3% na uranium. A 2018, ba zan taɓa manta ba, a lokacin da Shi shugaba Trump ya hau mulki, a lokacin ya rusa wannan yarjejeniyar tsakanin Amerika da ƙasar Iran, inda ya kira Obama a matsayin mutum mai rauni. Ya ma suka yadda suka yi yarjejeniya da ƙasar Iran? Don shi ya ce a zamanin shi ba zai taɓa yadda yarjejeniya da ƙasar Iran ba, shi ne zai kawo sanadiyar rushewar ƙasar Iran. Ya ce zai yaƙi ƙasar Iran, kuma sai ya tabbatar cewa nuclear program na ƙasar Iran ya zama na is no more, wato ba zai yadda su yi nuclear programs nasu ba, kuma sai ya narkar da uranium, ko su narkar da uranium, kuma International Atomic Energy Agency zo su yi inspecting, su zo su gani, ko kuma su yi handing over nuclear dust su ba wa ƙasan Amerika, kamar yadda Donald Trump ya faɗi. Sannan Abbas Araghchi ya ci gaba da faɗi, ya ce today, yanzu, ya ce the most crushing economic sanction operation ever. Kamar yadda Donald Trump ya ce the most crushing sanction economic ever, haka Donald Trump ya kira shi. Ya ce mafi tsanani rushe tattalin arzikin ƙasar Iran da suka taɓa ɗauka a tarihi. Sai ya ce is bound to fail, ya ce ba za su yi nasara ba. Wato in ji Abbas Araghchi, ya ce wannan matakin da suka ɗauka na jiya, ya ce wannan ba sabon abu ba ne. Ya ce sun ce wannan shine matakin da suka ɗauka mai tsauri wanda zai kawo tattalin rushewar tattalin arzikin ƙasar Iran. Ya ce shi ma wannan is bound to fail, ba za su yi nasara ba. Sai ya ci gaba da faɗi, ya ce we have seen this movie before. Ya ce mun ga wannan fim ɗin a da. Same bullies, ya ce masu cin mutuncinmu mutanen su ne dai. Sannan kuma ya ce different bullies, ya ce daban da dai daban-daban suke. Wato yana nufin cewa shugabannin ƙasan Amerika su ne dai suke so ƙoƙari su ga cewa sun ci mutuncinmu, amma sai dai cin mutuncin daban-daban ne. Wato yana nufin Barack Obama, Biden, shugaba Trump, dukka su ne the same bullies, mutane ne masu cin mutunci, masu ƙoƙarin cin mutuncin mutum, sai dai kawai sunayensu daban-daban ne. Wato ba wannan abin da Abbas Araghchi ya rubuta a Twitter, Amerika na san ba za su taɓa jin daɗin wannan rubutun ba, ya ci mutuncinsu. Wato ba Amerika ta Iran ta gama raina ƙasan Amerika ne, ta gama gane ƙasan Amerika, ta gama gane yadda Amerika take operating. A'a, propaganda ne, American interest ne, a'a, bullying ne, a'a, military economic isolation ne, a'a, military threat ne, barazanan sojoji ne, a'a, barazanan takunkumi ne, a'a, propaganda ne, a'a, duk wani tsarin ƙasan Amerika wanda suke amfani da shi, wani dabara da hikima da suke amfani da shi su ci mutuncin ƙasa, a ji tsoron su, a bi tsarin su, a bi dokokin su, su tilasta ku akan abin da suke so. Wallahi ƙasan Iran sun gane. In fact, sun koma ma abin dariya wa ƙasan Iran. Suka ce wannan takunkumin da suka yi suka sa wa ƙasar Iran ba za su yi nasara ba. Mun ga wannan fim ɗin a baya, kun yi ba ku yi nasara ba. A 14 years ago, shekara 14 da yi, the same Barack Obama ya sa takunkumi. Ya ce ya kira takunkumi the most crippling sanction ever in the history of sanction, mafi tsanani a tarihin takunkumi da aka taɓa sawa. Ya ce shi ma ba su yi nasara ba. Maximum pressure a 2015, shi ma ba su yi nasara ba. Today, crushing sanctions, shi ma ba su yi nasara ba. Ya ce wannan fim ne, mun riga da mun ga wannan fim ɗin a da. Ya ce mutane ne masu cin mutunci, sai dai daban-daban ne, daban-daban suke. Kai, oh boy, Abbas Araghchi ya gama da ƙasan Amerika.
Wato mutanen nan fa sun ɗauki Jamhuriyar Musulunci kamar ƙasashen Larabawa, kuma kamar sauran wasu ƙasashen wayanda idan aka tabbatar da cewa akwai jajirtaccen shugaban ƙasa ko kuma jajirtaccen shugaban ƙasa wanda ya tsaya wa ƙasarsa da 'yan ƙasarsa, to za a san yadda za a yi. Idan ta hanyar yaƙi ba za a iya yaƙarsa ba, to za a yi amfani da munafukan cikin gida wayanda suke wulakantar da ƙasarsu, suke sai da ƙasarsu, suka fifita kansu da ajihunsu fiye da ƴan uwansu, fiye da ƙasarsu. Wai kuna labarin cewa Trump ya kira Muhammad Bagher Ghalibaf, ɗaya daga cikin babban kumandan sojojin Jamhuriyar Musulunci? Wato Trump ya kira wannan bawan Allah ne game da ce masa yayi masa alƙawarin cewa idan ya samu hanyar da zai hambarar, wato zai hambarar gwamnatin Jamhuriyar Musulunci da kuma kashe wasu manya-manya masu tsatsauran ra'ayi da kuma shawo kan wasu Na ƙoƙarin yadda za su bara masa baya, to ya yi masa alƙawarin cewa zai mallaka masa ƙasar Iran, ma'ana ta zai mulkin ƙasar Iran bayan wa'annan, bayan tashin hankalin nan da ya bashi. Sannan kuma ya tabbatar masa da cewa zai ba su makudan kuɗaɗe, kuɗaɗen da sun wuce hankalin mai hankali, idan har Muhammad Bagher Ghalibaf ya tabbatar da cewa zai kawo harziki a jamhuriyar Musulunci da kashe kuma komandodi da kuma ƙoƙarin dawo da jamhuriyar Musulunci a ƙarƙashin hannunsa. Sannan kuma ƙasar America za ta taimaka masa wajen yin wannan aikin. Bayan wayarsa da Trump, nan take bai tsaya a ko ina ba, ya tafi ofis ɗin Mustapha Sayyid Mustapha Khomeini, ya zayyana masa dukkan yarjejeniya da kuma kalaman da Trump ya yi masa. To ina so zan yi wani amfani da wata dama a wannan gabar in gaya wa duniya cewa fa jamhuriyar Musulunci ba kamar ƙasashen Larabawa bane, ba kamar Lebanon bane, sannan ba kamar Gaza bane, sannan ba kamar Syria bane, sannan kuma ba kamar su Turkiya bane, sannan kuma ba kamar, wato ba kamar Venezuela bace. Dukkan ƙasashen da kuka ga American ta ci nasara a yaƙi, to ku tabbatar da cewa ta yi amfani da ɗan cikin gida ne. Amma idan har yaƙi gadan-gadan gaba da gaba ne, duk ƙarfin ƙasar American bai ta samu nasara ba. In kuma ta samu nasara, to sai an yi kare jini biri jini. A wannan ya faru a Libya, wannan ya faru a Iraki, wannan ya faru ko juyin mulkin da aka yi kwanan nan na Syria, sai da aka yi amfani da manya-manyan jigajigan na ƙarƙashin Umar Bashar al-Assad, na ƙarƙashin shi aka siye su da kuɗi, wanda daga baya asiri ya zo ya tonu. Duk har-haren da za ku ga cewa jamhuriyar ƙasar mamaya ta kai cikin Lebanon da kuma kashe manya-manyan dakarun Lebanon, to an yi amfani da na cikin gida ne sannan aka ba da stop ɗin. Haka kuma na Gaza. To ƙasar American ta shahara da yaudara, kuma ta shahara da zamba cikin aminci, to shine nasararta. To jamhuriyar Musulunci an ta bi hanyoyin da za ta bi wanda ta kasa nasara. Yanzu kuma waɗanda aka ɗaura jajirtattu ne, waɗanda addinin su ne a gabansu, ƙasarsu ne a gabansu, ‘yancinsu ne a gabansu, kuma yankinsu ne a gabansu. Trump ya tabbatar da cewa idan zai yi shekara 1000 yana yaƙi da jamhuriyar Musulunci, ba zai taɓa samun nasara ba, sai dai idan an haɗa daga wasu daga cikin gida, wannan shine samun nasararsa. To abin da suka nema suka rasa, abin da suka nema suka rasa a jamhuriyar Musulunci, kuma suka tabbatar da cewa idan har ba su samu wannan gabar ba fa, to fa za su kai jamhuriyar Musulunci za ta yi sama duk ƙarfin su, za ta yi sama da su ne, ta yi ƙasa da su. Muhammad Bagher Ghalibaf ya tura Trump sako, ya gaya masa cewa duk arzikin da nake so ina samu. Yace duk abin da kake gadara ina da shi. Yace asali arzikin da nake da shi a cikin ƙasa ta Iran, kai baka da shi. Arzikin da ni nake da shi a ƙasa ta Iran, kai baka da shi. Yace muna da mai, muna da gold, muna da arzikin ƙasa. Yau idan muka riƙe ƙasar mu, duk da zaluntar mu da kuka yi, kuka sa mana takunkumi, yau ba dan kuna sa mana takunkumi ba, duk sai mun bi ƙasashen Larabawa arziki. Saboda haka ka sa a ranka ba za ka taɓa samun nasara da karɓan jamhuriyar Musulunci ba, kuma ba za ka taɓa cin nasara da karɓan jamhuriyar Musulunci ba. Mutanen jamhuriyar Musulunci ba kamar munafukan ƙasashen Larabawa da suka maida ku alloli bane. Idan za a shekara 1000, a gabarka, wato tunaninka da kuma burinka akan jamhuriyar Musulunci ba zai taɓa cika ba. Wannan shine bayanan da Muhammad Bagher Ghalibaf ya tura Trump a daidai lokacin da ya kira su a waya. Kun san sun rasa yadda za su yi. Haka suka yi a Venezuela, suka yi amfani da na kusa suka sace. Haka suka yi a Iraki, haka suka yi a Iran, haka suka yi a Syria, haka suka yi a Libya, haka suka yi a sauran ƙasashe. Duk inda kuka sun samu nasara, to sun yi amfani da munafukan cikin gida ne. To yanzu abin da suka nema suka rasa kenan. Kuma jamhuriyar Musulunci idan za a yi gaba da gaba, sun tabbatar da cewa wata 5 ma ba za su yi ba sai an gama da ƙasar America. To ala kulli halin dai zamu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya tona wa munafukan asiri da kuma munafukai. Wato jama'a, shi yasa muka gaya muku cewa ita fa Iran ba ruwanta da kai Kiristan ne, ko kai Hogan ne, ko kai da Indiya ne mai kyautar, mai bautar Hindu ne, ko kai waye. In dai zuciyarka akwai imani kuma akwai tausayi, akwai kin zalunci a duniyar nan, to kai nata ne. Ita ba ta da wannan musulmi ne. In kuma kai musulmi ne wanda ka cika zuciyarka da son zalunci da tauye na ƙasa da kai, baka tsaya wa addinin Musulunci ba, da kai za a haɗa baki a zalunci yan uwanka, to ba ta tare da kai. Yau cikin ikon Allah, jamhuriyar Musulunci ta ba wa Spain dama ta zo ta kafa kamfanoninta na tonon ma'adanai. Spain ba irin wulakanci da tozarta wanda bata fuskanta a yankin Europe ba, har Trump cewa zai yaƙe ta. Duk wani agaji da takunkumi Trump ya riga ya lafta mata. Ƙarshe har haɗa baki aka yi aka saka mata irin gudun hijira sama da 100,000, sannan aka je aka sa mata wutar daji ta yi ta cin ƙasarta. Ƙasar Spain yanzu ta zama wata saniyar ware a Europe. Saboda me? Saboda tana goyon bayan Falastinawa, sannan kuma tana goyon bayan a Iran.
Ƙasar Spain ita kaɗai ce ƙasar da ta kori American kuma ta ce ba za ta ba da sansanin sojojinta ba. Ƙasar Spain ita kaɗai ce take kama jirage wanda aka yi makara su da makamai wanda za a kai ƙasar mamaya ta ƙwace shi, sai da ta zama abokiyar gabar Europe da makotanta gabaki ɗaya. Yau cikin ikon Allah sun haɗa alaƙa mai ƙarfi da Jamhuriyar Musulunci da tonan ma'adanai da kuma wasu ayyuka da dama. Kuma wannan ma'adanan a yanzu yadda duniya take fuskantar yaƙe-yaƙe, duk duniya a yanzu ba inda ake samun shi daga ina? Daga Iran sai ƙasar Nijar. Shi yasa za ku ga kuma yanzu ga duniya ta fito ta nuna ta duniya yanzu ba wai ƙarfinka ko kuɗinka ba ne, kawai makamanka da kuma ma'adananka su ne za su taimake ka. Yau gashi nan ƙasar Spain ta samu dama za ta je ta kafa kamfanoni a Jamhuriyar Musulunci, a ci gaba da hudda na kasuwanci, a ci gaba da hudda na mai, a ci gaba da hudda na gas, wanda sauran ƙasashen Europe ɗin ba su da shi. Saboda haka Jamhuriyar Musulunci ita kawai kai in dai zuciyarka fara ce, to kai nata ne. Ba ruwanka da kai mugu ne, da kai musulmi ne, ba ruwanka da kai kiristan ne, ba ruwanta da kai pagan ne, ba ruwanta da komai. Kawai dai ka ƙi zalunci kuma ka ƙi zalunci kuma ka yaƙi zalunci, to kai tana tare da kai. Kuma ta inda Allah ya taimaka Jamhuriyar Musulunci, duk abin da ake nema a duniyar nan tana da shi. Ba ta da wani abin da wai a waje za ta samu shi, duk wani abu tana da shi. Shi yasa aka sa mata tsana, aka sa mata takunkumi. Yau Jamhuriyar Musulunci, na rantse ba dan takunkumi da munafukan ƙasashe suka sa mata ba, da a yanzu ƙasashen Larabawa ba mai ƙarfinta, ba mai kuɗinta, ba wani wanda zai wuce ta. Ala kulli halin dai mu ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya ganar da wanda ba su gane ba ma su gane. Na rantse muku da Allah, ƙasar American sai ta jira. Ƙasar American sai ta jira, saboda ƙasar China yau ta ɗaga ta sama ta doka ta. Akwai wani jirgi da ƙasar American take ji da shi, shine B2 bomber, wato B2 Spirit kenan. Ƙasar American ita kaɗai take da shi, kuma tana ji da shi, tana ji da shi, wanda tana cewa zai iya, yana da bama-bamai bunker buster, shi kaɗai ne ake ɗaura mai bama-baman da yake fasa dutsuna. Duk da dai Jamhuriyar Musulunci ta riga ta kare ta, jirgin ba zai iya aikin komai ba. To wannan jirgin shi kaɗai ƙasar America take da shi. To cikin ikon Allah yau kuma China ta fito ta ƙirƙiri kalarsa, kuma ya linka na ƙasar America ɗin biyu, ya linka na ƙasar American biyu. Kuma sannan na ƙasar China ɗin yana da abubuwan da na ƙasar America ɗin ba su da. Na farko, yana ɓacewa. Na biyu, ba wani system ko kuma wani system ko kuma wani abin da zai ga zuwan shi ko kuma ya ga shiga shi ƙasar ka, babu shi. Kuma sannan yana da layar bata. Sannan kuma wannan jirgin, saboda zunzurutun girmansa, shi kaɗai yana iya ɗaukan sojoji sama da 800. Sannan wannan jirgin, saboda bala'in girmansa, zai iya tada manya-manyan state, garuruwa garuruwa sama da huɗu zuwa biyar. Na ƙasar American kuma guda ɗaya ne aka ce babban gari guda ɗaya zai iya tayarwa, wato B2 bomber. Yau ƙasar China ta ɗaga ƙasar American, ta nuna duniya sama ta nutsa ta a ƙasa. Sannan kuma jirgin yana da masifar zilliya, sannan kuma yana da masifar gudu, sannan kuma zai iya tsaya maka a sararin samaniya ya ɗauki sama da sati ba tare da ya sauka ba. Wannan jirgin da kake gani masifaffen jirgi ne wanda ƙasar America yau ta goge wa duniya haddata, wanda dole za a ce muku fa nan gaba ƙasar China sai ta zama ni da ƙasar China take min ita tanadi take yi kuma take ɓoyewa, ba ta nuna duniya. Sai dai kawai idan ta haɗa ku a wannan lokacin za ku gane cewa ita ɗin ba kan wallasa ba ce. Wannan abubuwan da ƙasar China kaɗai take yi kuma ba akan kowa take ba, tanadi take yi akan wa? Akan ƙasar America. Shi yasa muke gaya muku cewa American ko ta ki ko ta sofa, an riga an zubar da ita. Ita ba wai magana fuskantar ƙasar America, ƙasar China da ƙasar China, saboda zunzurutun girmanta ta ma fi ƙarfin ta fuskanci ƙasar America. Sai dai ƙasar American ɗin, sai dai ƙasar China ɗin ta taimaka wa yaranta su yaƙi ƙasar America. Amma idan aka ce gaba da gaba za a yi, ɓangaren makamai, ɓangaren sojoji, ɓangaren technology na duniya fa a yanzu babu kamar ƙasar China. Amma fa ita ba kamar ƙasar America ba ne, ita ba ta son zalunci kuma ba ta da a yi zalunci da ita. Ita kawai ta dogara da kanta ne da kasuwanta da kuma ƙoƙarin kare kanta. Amma yau cikin ikon Allah, yau gashi duk azzaluman duniya gabaki ɗaya sun yi tsit. Saboda haka ƙasar China tana gogewa duniya hankali, tana gogewa kuma munafukai da makiya da azzalumai, tana tare musu da hankali. Yau ƙasar China ta jijjiga duniya.
To alhamdulillah jama'a, halin da ake ciki kenan dangane da abubuwan da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya da sauran ƙasashen na duniya a yanzu haka kenan. Jama'a, idan kuka duba kun ga yanzu dai ta tabbata, kun ga tabbas ƙasar mamaya ta kai wa ita ƙasar sansanin sojan Turkiyya hari, kuma tana ta yi mata barazana kala-kala. Wannan ya nuna cewa harsashen da aka yi, maganganun da aka yi na harsashen da aka yi na cewa ita fa yanzu ƙasar mamayan nan so take da ta gama da ƙasar Iran, ta gama yaƙi da ƙasar Iran, To dama ƙasar Turkiyya take so ta juya. To kun ga wannan yanzu a magana ta tabbata kenan. Gashi komai ya fito fili. Kuma burinsu na mamaye ƙasashen Larabawan nan, kun ga ya tabbata yana nan. Yanzu da ba ɓangaren 'yan Gaza suke zuwa su mamaye ba, to yanzu sun juya kuma suna ƙoƙarin mamaye, gashi nan suna ƙoƙarin mamaye ɓangaren ƙasar Siriya. Sannan Lebanon ma a haka a haka, duk wannan gwagwarmayar da suke yi da su, suna ƙoƙarin su mamaye wani waje daga ɓangaren su. Da su mamaya a hankali a hankali, to so suke sai sun cimma wannan burin nasu, sun mamaye ƙasashen Larabawa. To wannan ya nuna haka babu fitina, fitinar da take faruwa a Gabas ta Tsakiya ɗin nan, tabbas ba shakka ƙasar mamaya ce. Allah ya mana maganin su, Allah ya maga mana ƙarshen su, amin. A ci gaba da zamowa tare da mu a wannan tasha don ci gaba da kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.